Wannan kuma yana magana akan 'yan uwanka da abokananka da matanka da 'ya'yanka da iyalinka. Gidan nan ne ke magana kai. Idan har ka ga wannan Usman, Usman ya kwanta a nan, ka ce wa mai shi kun yi ta yin magani, ba kwa ganin canji a rayuwa. Ai, ka gane? To, wannan Adam shi yake magana kan taurarinka, rayuwanka, abubuwan da kake samu, me zai shiga, za ka yi asara ne, a'a, za ka yi kuɗi nan gaba, za ka samu ɗaukaka, ba za ka samu ba, shi ne yake magana. Wannan gidan maƙiya ne. Jamfal Mami ya zo ya shiga wurin, muna kiran shi Yusufa. To wannan ya ce ka yi hankali da mata, idan ka buga mutum, mata za su iya saka rijiya ko su shafa maka ciwo wanda ba zai warke ba. Wannan in yi fita a binciken mutum kawai ka gaya mai haka. Kafin ka gama magana ma zai ce wallahi gaskiya ne. Wannan idan ya fito a nan, dan asalin ɗan shi ba wannan ba ne, wannan ne asalin gidan shi. Wannan ya kamata a same shi a nan. Wannan kuma yana magana kan jama'a masu zuwa wurinka ko kuma kasuwa kake, malami ne kai, a'a, kana neman mutane. Wannan yana magana kai. Idan wannan 'yan zaɗin nan ne gidan shi, idan ya zo nan ya kwanta, kaga wannan kuma shi ma nan ne gidan shi, wannan kuma can ne gidan, sun canja juna ai. Canjin junan da suka yi, ya ce duk masu zuwa wurinka ba sa samun abin da suke so. Ko ma waye in ya zo wurinka ba ya samun abin da yake so. Sadakarsa jan goro ne ƙwaya 500. Sadaka ake. Ka gani? To wannan shine gun kwanciyanka, inda kake kwanta ka yi bacci. Yana magana idan har ka ga elba ba ya kama wannan nan gidan farko ya zo nan ba. Yana magana kan kai, kai da kanka baka da kuzari. Kai da kanka kana fama da irin ƙarancin ƙarfi. Kai da kanka sanyi yana damunka. Wannan kana gaya mashi zai ce haka ne. Adam shi ne ya zo gidan ƙarshe. Me yasa ya ɗauke gidan dukiya kuma ya zo ƙarshe? Ya ce za ka ce wa mai shi burin da kake da shi a duniya, wataran Allah zai cika mashi. Muddin kana raye, Allah zai iya yin ka ka zama hamshaƙi. Don wannan idan ya kama nan, ya zo ya kama nan, sai dai ikon Allah, in ba haka ba za ka zama hamshaƙi wallahi. Binciken na hisab ne, babu waiwai, babu tantama. Bari raba maka nariya, hawaiya, turabiya, maiya. Duka zan haɗa maka. Dama gida huɗu ne, ƙwaya huɗu ne. Su ne dangerous ramdi. Su kuma su ne uwa da uba. Iska. Kaga yanzu wannan wuta ne. Wannan umara wuta ne. Kaga wannan iska ne. Astagfirullah, wannan ka duba mai kyau, wannan wuta ne. Wannan asalin shi ruwa ne. Ruwa ne wannan. Wannan ƙasa ne bazara. Ƙasa ne. Ƙasa ne wannan. To, bari mu je zuwa riha. Riha bai fito ba. Iska kenan. Daga nan ma ka san wanda aka buga bai da wannan hanyoyin shatoshi. Wannan shine gidan, wannan shine iska. Ba ka ga an ce idan ka rubuta wannan ƙafa 500 ba, ka nema ƙwayan idon gafiya ka ƙona, ka zana wannan da shi sau 19 kawai. Ka zana sau 19 jikin allo kawai. Ka zuba turare ka shafa. Mai gida, za ka yi ikon Allah fa. Za ka yi wankin ido ne, duk abin da ka har aljanin kana so za ka iya gani. Amma ba wai shi ne zai sa gani fa, yana da turarensa ne. Wannan iska ne, riha ne. Da wannan ake ɗaga tauraron mutum. Duniya ya san ka. Da wannan ake ɗaga tauraron mutum ka samu abin da kake so. Kaga bayan da na maka a kan ramli yanzu, don akwai mutane da yawa masu jiran mu. Iya abun da ni na san zan ma, nan gaba zan zo in yi magana kan shi sosai. Amma har yanzu bari in fahimtar da kai gidajen ramli wanda dangerous ne. Gidajen ramli wanda idan ka yi shi mintuna ne kawai za ka ga amsa. Zan ɗora ma yanzu ka gani. Kaga wannan wuta ne. Ka duba mai kyau, wuta ne wannan. Mahadi, wannan iska ne.
Ka lura mai kyau, iska ne. Wannan ƙasa ne. Ka lura mai kyau, ƙasa ne. Wannan ruwa ne. Ka gan su? Gidajen ramli masu magana. Gidajen ramli dangerous. Gidajen ramli wanda babu 'ya'yan ramlin da ya kai su aikin shaf shaf. Idan ka san wannan gidan ramli yanzu, mai gida, yawanci aiki gun malama ba za ka je ba. Duk macen da ta ji ni ta gwada wannan, ki zana shi a ƙasa haka kawai. Sai ki nema garwashi guda shida. Garwashin wuta jajawur. Ba kina so ki mallaki mijinki ba? Ki saka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To na bakwai ɗin mucaccen gawayi za ka sa. Shidan gaba ɗaya masu rai. Ɗayan mucacce ne. Ka roƙi Allah, ki kira sunan mijinki, sai ki kashe. Idan kin kashe, ki ɗeba ƙasan wurin, ki saka farin tsumma, sai ki jefar a bola. Hajiya, kin gama mallakan mijinki duniya da lahira. Mallaka ne wanda ba irin shi. Idan na ce zan ma magana kan wannan yanzu, waƴansu za su yi ɓarna da shi. Wannan idan mutum ya shiga hanyarka ya ƙi ya rabu da kai kwata-kwata, kar ka yi je ka dawo maka nema doya. Ka farka doyan tsakiya, ka zana wannan gefe ɗaya, wancan gefe ɗayan doyan ma ka zana wannan kawai ciki. Sai ka sa sunan mai shi a tsakiya. Duka biyu ka sa sunan mai shi a tsakiya. Sai ka zo ka haɗa doyan, ka nema igiya ka ɗaure doyan, ka roƙi Allah sai ka binne doyan. Mai gida, kwana 4, 5, kwana 1, 4, 5, kwana 1, 4, 5, za ka ga abin da ya faru da mai shi. Idan mutum yana takura maka, malami ne ko ɗan kasuwa ne, yana ma ɗagun kai ko nuna kai ko yana so ya maka iskanci, ka ga wannan? Wannan ne za ka zana. Amma kafin ka zana, za ka nemi gishiri ka saka tawada. Sai ka nemi allon ƙarfe ka zana jiki. Ba ka zana jiki ya ƙare ba, sai ka ɗaura kan wuta. Mai gida, kafin allon ƙarfen ya yi zafi, ya yi zafi, zai bar maka gari. In bai bar anguwan, bai bar wurinka ba, zai ji kamar zai mutu. Idan baka samu wannan ba, za ka nema ɗanyen ƙwai ka zana wannan sau ɗaya kawai a jiki. Allah, abu kaza nake so, kafin ruwan ƙwan nan ya bushe ina so abu kaza ya faru. Ka fasa ƙwayin ka gani, mai gida. Ruwan ƙwan da ka fasa da ya watse ba zai taɓa bushe ba, Allah zai baka wani abu, ɗauki na gaggawa. Ɗan uwana, abun da na samu zan muku bayani a kai kenan, nan gaba kuma zan sake. Idan kana ji malamai yanzu za ka je gidansu su ce maka, ai fiya wata ka sha a hanya. A'a, su ce maka yanzu nama ka ci. Waƴansu nasu gaskiya ne, dan sun gaya ma kai ma ka san gaskiya ne. Wani gida ne yake bayanin haka? Shine gidan nan da nan. Wannan gidan da nan. Kaga na buga iska empty ma ya ce mun yanzu ka taso daga gun wa'azi. Ka zo kuma ka haɗu da mutane suna maganan kuɗi. Har kai ma an baka, gaskiya ne, har ni ma an bani, kaga wannan shine mai magana. Abu kaza ka yi kafin ka zo, gida biyun nan ne suke faɗa. Kar ka ɗauka aljani ne zai zo ya gaya ma, ƙaryansa. Idan za ka hau hanya, dogon hanya, in ka ga wannan ya kwanta a nan, ya zo ya sake kwanciya nan, tayanka zai fashe, ka yi a hankali. Matsala ne. To, idan za ka yi tafiya, ka je wani gari, ka je ka duba ko Allah zai baka nasara. In ka ga wannan a hanya, wannan, in ka gan shi a nan, ai nan ne hanya nan, ka je, mai gida. Yawanci ba za ka wuce wata 7 ba, Allah zai baka kuɗi, iya kuɗi. Mai gida, wannan laƙani idan na ce zan bayar yanzu zan iya yin bidiyo ya kai 30. Wannan ƙalilan ne yanda na ba da ciki, wanda yake son karatu ne ya ringa sa bidiyo na yana ji, wanda baya so ya wuce. Ba lalle ba dole. Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube channel.